الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
A yau 7 ga watan Jumada Ula, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda kuma ya daidai da 12 watan 12 shekara ta 2021 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi, wannan masallaci, wannan littafi Usul Sunna na Imam Abu Abdullah Muhammad bin Abdullah ibn Isa, wanda aka fi saninsa da Ibn Abi Zamanin rahimahullah. Wanda wannan karatu shi ne karatu na 24 a jeri na karatuka da muka yi da littafi. A karatu da ya gabata mun fara bayani ne a bayan da bayan ya kawo, ya ware shi akan abin da ya shafi Allahul Mahfuz, wanda karatu ya gabata a bayan mun yi bayani akan menene Allahul Mahfuz, kuma mun yi bayani akan abin da ke ciki, abin da ke cikin Lauhul Mahfuz, da cewa kuma abu ne wanda yake baya canjawa. Duk abin da ke cikin Lauhul Mahfuz baya canjuwa. Kuma mun ambaci cewa Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala a wasu wuri ya kira Lauhul Mahfuz da wasu sunaye, kamar Ummul Kitab, da Allah yake cewa yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa 'indahu Ummul Kitab. A wancan karatun ba mu kammala babin ba, mun tsaya ne kan hadisi na 59, inda bani yake cewa asalin قال حدثنا يوسف بن زياد أنه قال عن عبد المنعم بن إدريس قال حدثني أبي عن جدي وهب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال إن أول شيء خلق الله اللوح المحفوظ مسيرة 500 عام في مسيرة 500 عام، وهو من در أبيض صفحتاه ياقوتة حمراء، كلامه نور وكتابه نور. Malam yake cewa asabu yana nufin hukuma daga isnadin baya, inda yake cewa wa haddathani Ahmad ibn Mutarrif an al-Anaqi an Nasr an Asad, wato isnadin da ya zo a baya fi Asad ibn Musa, wanda mai magana a kansa cewa yana da cikin dai wanda suke rawaito hadisai, sai dai bai daga cikin waɗanda suke da ilimin hadisi sosai. Baya yake cewa qala haddathana Yusuf bin Ziyad, ya ce Yusuf bin Ziyad ya ba mu labari, shi Hasan, ana Abdul Mun'im ibn Idris, daga Abdul Mun'im ibn Idris ibn Abdul Mun'im ibn Idris ibn Sinan al-Yamani, wanda mun yi bayani a baya a kansa, wanda matrukun ne, malamai sun watsar da hadisansa ga baki ɗaya, wanda Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa tahamu bil wad'i wal kadhib, ana tuhumansa da ƙarya, yana sanya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai na ƙarya. Kuma shi Abdul Mun'im a wannan hadisi yake cewa haddathani abi, ya ce babana ya bani labari. Malamai suke cewa mata abu wa huwa radi', babansa ya mutu ana shayar da shi. Shayar zai zo ya ce baban shi ya ba shi labari, kuma bai kawo alama na cewa ijaza ba ce. Saboda haka wannan ya tabbata cewa yana ƙarya, yana ƙarya, yana sanya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi na ƙarya. Shi Abdul Mun'im ibn Idris al-Yamani makaryaci ne, kuma yana rawaito hadisai daga babansa, hadisan da ƙarya ne bai ji ba, kawai kirkiro su yake yi cewa ya ji daga baban. Domin an bincika an samu cewa babansa ya rasu ana shayar da shi. Haka akwai irin waɗannan, Wa'il bin Hujr, wanda sahabi ne, wanda akwai ɗansa da yake rawaito hadisi daga gare shi, malamai sun fahimci cewa shi ma bai ji hadisai daga wajen mahaifinsa Wa'il bin Hujr ba, domin mahaifin Wa'il bin Hujr ya rasu yana cikin mahaifiyarsa. Duka irin wannan malamai suna bincike su gano ta hanyar rasuwar mutum da kuma haihuwar mutum, ta hanyar lokacin da aka haifi wani, ya aka haife shi, kuma yaushe wani ya rasu wanda ya rawaito da gare shi. Shi yasa malamai suka ce dukkan hadisan da yake rawaitowa daga mahaifinsa an yi maganganu da yawa a kan hadisan. Haka shi ma walidu, mahaifinsa ɗin Idris ibn Sinan, shi ma mutakallamu fi, shi ma yana sanya hadisai na ƙarya wa Wahab ibn Munabbih, Wahab da yake rawaitowa daga gare shi, yana sanya masa hadisai na ƙarya. Shi yasa Imamu Daraqutni yake cewa kana yakzibu ala Wahab. Haka Imamu Ahmad ya faɗi irin wannan kwatankwacin wannan magana cewa shi Idris ɗin mahaifin Abdulmun'im yana ƙarya mawa. Saboda haka hadisan akwai ƙarere a ciki da yawa, wanda ya nuna hadisi ne wanda yake batil. Yasa hadisin batil, hadisi wanda yake ɓatacce ta ɓangarori da yawa. Yace Ali bin Abbas an jaddi wa, ya ce daga kakansa wa. Saboda haka ne kuma yadda muka faɗa cewa shi mahaifinsa ɗin Idris yana ƙarya shi ma wa Wahab ibn Munabbih, yana sanya masa hadisan da bai rawaito bai ce ya rawaito. Yace Ali bin Abbas radiyallahu anhu ma qala, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda yake cewa inna awwala shay'in khalaqa Allahu al-lawh al-mahfuz, cewa da farko da Allah ya fara halitta shine al-lawh al-mahfuz. A masirata 500 amin, bi masirati 500 amin, wanda tsawonsa ya kai tafiyar kusan shekara 500. Haka faɗinsa shi ma ya kai kwatankwacin wannan tafiyar shekara 500. Wato ana kamanta girman shi wannan Allahul Mahfuz. Wa huwa min durrin abyad, wanda Allah subhanahu wataala ya halicci shi wannan Lawhul Mahfuz ne daga lu'lu'u wanda yake fari kal. Sabhatahu yaqutatun hamra, bangon sa guda biyu, ɓangare guda biyu ga baki ɗaya daga yakutu ne aka yi shi, wanda yake ja. Yakut asali dutse ne wanda yake mai kima sosai, wanda yake kalansa jajato. Yace kalamun nur, maganarsa haske ne, wa kitabu an-nur, a littafinsa haske. A taƙaice dai wannan hadisin hadisi ne wanda yake da ƙarya, wanda kamar yadda a baya mun yi bayani cewa babu laifi mutum ya karanta hadisi wanda yake da ƙarya amma da yin bayani domin a gane, wanda nan gaba idan ka ji irin wannan hadisai kasancewa hadisi ne wanda yake da ƙarya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. Duk da nan shi ma malam ya kawo shi akan cewa magana Abdullahi bin Abbas, ya kawo shi, ya rawaito shi mawqufan, tare da cewa ya rawaito shi mawqufan, shi ma bai inganta zuwa ga Ibn Abbas ba, domin inda a ce ya inganta zuwa ga Ibn Abbas, to da hadisi kuma zai zama sahihun ne marfu'an, amma marfu'in hukuman ba sarihan ba. Zai zama hadisi ne wanda yake sahihi kuma marfu'i amma hukuman, saboda malamai suke cewa idan aka samu sahabi ya faɗi magana kuma maganar ya kasance ya shafi ilimi na gaibu, abin da ya shafi kamar tashin kiyama, ko kuma ya shafi abin da mutum ɗan adam ba zai taɓa iya sani ba. Abdullahi bin Abbas babu yadda za ya san yaya Lawhul Mahfuz yake. Ko kuma sahabi ya rawaito hadisin da yake rattaba lada akan wasu ayyuka, a ce duk wanda ya aiki kaza akwai lada kaza da kaza, ko akwai hukuma a kai. To irin waɗannan hadisai babu yadda za a yi sahabi ya faɗe su kawai da kansa, kawai ya zauna ya faɗi waɗannan hadisan ba ce ya ji daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su irin su ne malamai suke cewa hadisi ne marfu'i amma wanda yake hukman ba sarihan ba. Da aka ce Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan sai ya ce masa marfu'i sariha. Amma ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, amma sai sahabi bai sarraha ba. Kawai sahabin ya faɗi magana wanda kuma magana ba zai yi a ce ya faɗi shi ijtihadin sa ba. Wannan ya za a ce masa marfu'i ne a hukuman. Amma wannan hadisi, kamar yadda muka gani, hadisi ne wanda yake na ƙarya, hadisi wanda yake babu. Malai yake cewa asadun qala wa qala wa fi hadithi wa khalaqa Allahu al-qalama min nurin tuluhu 500 'am qabla an yakhluqa al-khalqa, fa qala lil-qalami uktub, fa qala al-qalamu wa ma aktubu ya Rabb? Qala uktub 'ilmi fi khalqi ila an taquma as-sa'atu, فجرى القلم بما هو كائن في علم الله إلى يوم القيامة قبل أن يخلق السماوات والأرض، فإن كتاب ذلك القلم على الله يسير. قال yake cewa asal wato da isnadi wanda yake na baya har zuwa ga shi Wahab ɗin. Idan shi ma wannan isnadin kamar wanda ya gabata, shi ma isnadin sa babu ne. Qala, ya ce wa qala ba'du fi hadithi, ya ce Wahab ya ce a hadisin sa, wa khalaqa Allahu al-qalama min nur, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan alƙalami daga haske, tuluhu 500 amin qabla an yakhluqa al-khalqa, cewa tsawonsa ya kai tafiyar da ya kai shekara 500, wanda ya ce hakan ya kasance kafin ya halicci halittu, ya halicci shi wannan alƙalami. Fa qala lil qalam, sai ya ce ma alƙalami, uktub, ya ce kai rubutu. Fa qala al-qalam, sai alƙalami ya ce, wa ma aktubu ya rab? Ya ce me zan rubuta ya rab? Qala uktub ilmi fi khalqi ila an taquma as-sa'a. Ya ce ka rubuta ilimina cikin halittuna har zuwa tashin kiyama. Fajara al-qalamu bima huwa ka'in fi ilmi Allah ila yawm al-qiyamah. Wannan alƙalamin da ya rubutu ga abin da yake na ilimin Allah subhanahu wa ta'ala da abin da zai faru a cikin halittu har zuwa tashin kiyama, ba qabla an yakhluqa as-samawati wal ard. Wannan hakan ya faru ne kafin a halicci sammai da ƙasai. Wa inna kitaba dhalika al-qalami 'ala Allah yasir. Kuma wannan rubutu da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci alƙalami ya yi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala abu ne mai sauƙi. Shi yasa duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a cikin halittunsa, ba wai abin ya gajiya da shi ba ne ko ya haɗu wani gajiya wajen halittar wannan. Duk abin abubuwa ne wanda suke masu sauƙi. Haka kiyaye su abin da suke cikin wannan sammai da ƙasai ɗin gabaki ɗaya, su ma ba abu ne wanda yake mai nauyi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba, abu ne mai sauƙi a wajensa. Shi yasa Allah ya ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samai wal ard, inna dhalika fi kitabin, inna dhalika 'ala Allah yasir. Shi yasa ɗan adam, musamman ‘yan bid'a waɗanda suka halaka a wannan babin, abin da suka bi su ne sun kamanta aikin Allah ya da na halittu, kamar yadda Yahudawa suka yi. Yahudawa suka ce Allah subhanahu wataala ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6, sai ya huta a ranar Asabar. Sai suka danganta ma Allah subhanahu wataala gajiya, suka kamanta aikin Allah da aiki na halittu. Yasa Allah yake cewa wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Allah ya ce mun halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6, kuma babu wani abu na wahala ko gajiya ne ya da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah mai iko ne akan ya halicce shi yadda ya so. Haka bayan ya halicci ɗan adam cikin sura wanda ya so, kuma shi ma halittar ɗan adam ba abu ne wanda yake mai wahala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Allah ya kaddara shi a cikin bayi, haka ya so ya kasance. Da a ce ya so ya kasance ba haka ba, hakan ma Allah subhanahu wa ta'ala a wajensa abu ne wanda yake komai sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala yana yin kaddarawa dukkan mutanen duniya su yi fiffike, kowa ya zama yana da fiffike, kawai ya ringa tashi sama. Allah subhanahu wa ta'ala abu ne mai sauƙi a wurinsa, shi yasa ya Mala'iku ja'ilil mala'ikati uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba'. Ga sunan mala'iku, wasu na da fukafukai guda biyu, wasu na da uku, suna da haka sama da haka, kamar mala'ika Jibril alaihi salam. To shi yasa duk wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Haka Allah da ya so da mutane ya yi su kamar mala'iku, su zama ba su saba masa, ba su laifi. Allah yake cewa walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Allah ya ce da ubangijinka da ya so da duk wanda yake bayan ƙasa da ya yi imani. Amma Allah subhanahu wataala ya halicci wuta, ya halicci aljanna. Daga cikin hikima na halittar aljanna shine wanda ya masa da'a, mu'mini za su je aljanna, wanda kuma ya saba masa zai je wuta. Yasa da ya halicci wutan, sai ya halitta mata wanda za su shiga cikin wutan. Wanda sun a babi na gaba insha Allah za mu yi bayani. Bayan nan sai ma da yake cewa wa haddathani abi an Ali an Abi Dawud an Yahya bin Sallam قال حدثني أبو أمية عن حميد بن هلال عن أبي الضيم عن كعب قال إن أقرب الملائكة إلى الله إسرافيل، وله أربعة أجنحة، جناح في المشرق وجناح في المغرب، وقد تردد في الثالث والرابع بينه وبين اللوح المحفوظ، فأراد الله أن يؤتي أمرا جاء اللوح المحفوظ حتى يسبق جبهة إسرافيل فيرفع رأسه وينظر فإذا الأمر مكتوب، فينادي جبريل فيناديه فيقول أمرت بكذا، أمرت بكذا، فلا يهبط جبريل من سماء إلى سماء إلا فزع أهلها تخاف الساعة حتى يقول جبريل الحق من عند الحق، ويهبط على النبي صلى الله عليه وسلم فيوحي إليه. انتهى. قال yake cewa wa haddathani abi, ya ce babana ya bani labari, mahaifinsa shine Abdullahi ibn Isa, mahaifin shi Ibn Abi Zamanin. An Ali, ya ce daga Ali, shine Ali ibn al-Hasan, wanda a wasu nusa aka ce an Ali ibn Dawud bin Abi Dawud, wanda kuskure. An Ali an Abi Dawud, an Ali an Abi Dawud shine Ali ibn al-Hasan, an Abi Dawud kuma shine Ahmad ibn Musa, wanda shi ma an yi magana a kansa. Farko ma shi ma mahaifinsa, mahaifin ibn Abi Zamanin, an yi magana a kansa, Abdullahi ibn Isa, malamai sun yi magana a kan shi. Haka shi ma Ali bin Hassan din tukulli fihi. Haka shi ma Abu Dawud din, Ahmad ibn Musa, Ibn Hajar ko wasu daga cikin magabata ne suka ce maqbuli, wanda duk rawai da aka ce masa maqbul irin rawai ne waɗanda suke la'alla za ka samu a wajen Ibn Hibban ya samu tufi ko Ibn Hibban ko ya ambace shi cikin kitabun Thiqat, sai Ibn Hajar kan irin wannan marwaitan yana ce musu maqbul. Matuƙar bai tabbata an samu tawfiqi wani daga cikin manyan malamai ya ƙarfafa magana ba. An Yahya bin Salam, daga Yahya bin Salam, wanda shi ma da'if, malamai da yawa sun ba a bashi, kamar Imam Daraqutni a cikin littafinsa na Abu Kabir ya ba a ba shi wannan rawi. قال حدثني أبو أمية عن حميد بن هلال عن الضيم عن كعب قال، شنو كعب الأحبار، قال إن أقرب الملائكة إلى الله إسرافيل. Yace lallai cikin mala'iku wanda ya fi kowa kusanci ga Allah subhanahu wataala shi ne Israfil. Walahu arba'atu ajniha, yana da fukafukai guda huɗu, janahun bil mashriq wa janahun bil maghrib, ɗaya daga ciki yana gabar, ɗaya kuma yana yamma. Wa qad taraddada bil thalith wa rabi'i bainahu wa bain al-lawh al-mahfuz, yana kai kuma kawo da na ukun da na hudun tsakaninsa da lawh mahfuz. Fa arada Allah an yuhdi amran ja'a al-lawh mahfuz hatta yasbiqa jabhata Israfil wa yarfa'u ra'sahu. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so yayi wahayi wani al'amari, Sai Lauhul Mahfuz ya zo har ya kaman bidikan ko ya nan wajen goshin shi Israfil, sai ya bayar rasu, sai ya daga kansa, fa yanzu sai ya duba, fa idan al'amru maktub, cewa ga umarni na Allah ya rubuta na abin da yake so ya wahayi zuwa ga halittunsa. Fa yunadi Jibrila fa yulabbi, sai ya kira Jibril, Jibril sai ya amsa ba shi Israfil. Fa yaqulu, sai ya ce masa: umirtu bi kaza, umirtu bi kaza, an umarce ni da kaza, an umarce ni da kaza. Fala yahbitu Jibrilu min sama'in ila sama'in illa fazi'a ahluha takhafu as-sa'a. Yace malaika Jibril ba zai wuce wata sama ba wajen lokacin da yake saukowa daga sama zuwa wata sama, ba ce mala'ikun da suke wannan sammai din sun firgita, suna tsoron ko tashin kiyama ne. Hatta ya kula Jibril, har Jibril sai ya ce musu: alhaqqu min indillah, ai al'amari ne na gaskiya daga wajen mai gaskiya, daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. An umarce shi ya saukar da wahayi. Fa ya habibu ala nabi sallallahu alaihi wasallama fa yuhi ilayhi, sai ya sauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je masa wahayi da umarni Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi. Ma ya ce ta wanda wannan hadisin hadisi ne munkar, kamar yadda muka gani a cikinsa akwai mahaifin Ibn Abi Zamani da ikon ne, haka Aliyu ibn Hasan shi ma bai, shi ma haka Abu Dawud bai, haka Yahya bin Salam da su Abu Bai, wanda malamai suka ce kusan shi ba a samu jirgi ko tauƙiƙi a kansa ba. Duk kuma wanda aka rasa maganar malamai a kansa, to yana nuna cewa ya fi ƙarfi ta ɓangaren rauni, ya bar shi. Domin alal aƙalli dai za a ce majhul kawai, ba a san shi ba, majhulul hal, halinsa ya koyar malamai, ba a san shi ba. Amma dai lura da kuma marwaitan da suka zo bayan su cewa yawancinsu masu rauni ne, zai nuna cewa shi din ma mai rauni, hadisi zai zama isnadin mai rauni, hadisin ma zai zama kuma yana da rauni. Bayan nan kuma cikin matanin hadisi akwai abubuwa da yawa na nuna da yawa ciki, domin duk wanda ya duba matanin zai ga cewa malaika Israfil, wanda akwai abin da Allah subhanahu wataala ya wakilta shi da shi, to amma a nan kuma an nuna cewa yana da aiki, kuma aikin kamar aikin Jibril alaihi salam yake yi. Wannan ya nuna cewa yana hadisin yana cin karo da hadisi wanda suka fi shi inganci, wanda ya nuna cewa wanda mala'ika Jibril alaihi salam shine wanda aka wakilta shi da abin da ya shafi wahayi, kuma wahayin da yake ɗauka ɗin ba wani tsakaninsa da Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala shi yake wahayi, sai ya zo shi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai akwai wani mala'ika da yake gabansa ba kafin Allah subhanahu wataala. Haka kuma wannan yana nuna cewa mala'ika da wannan Israfil ya fi Jibril alaihi salam. Kuma ya ce inna aqrabal mala'ikati ila Allah Israfil. Wannan shi ma akwai nakara ce. Domin babu mala'ikan da ya kai Jibril alaihi salam. Duk cikin mala'iku babu wanda ya kai mala'ika Jibril alaihi salam, da shi da Mika'il da kuma Israfil din duka suna da falala dukkan su, kuma ba wanda ya kai su falala a cikin mala'iku, amma kuma babu wanda ya kai mala'ika Jibril alaihi salam a cikin su. Saboda Israfil shi muwakkal ne annafi ko annafi su hura ƙaho lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ya hura ƙaho, lokacin da kowa zai mutu da kuma lokacin tashi, lokacin da za a tashi mutane. A wannan kuma ya nuna cewa yana aikin mala'ika Jibril alaihi salam, wanda wannan kuma yana nuna tabbas akwai da a ciki. Kuma idan muka duba mala'ika Jibril alaihi salam a cikin mala'iku, nassosi na shari'a da suka zo akan musamman 'yan bid'a, babu wanda suke ki kamar mala'ika Jibril alaihi salam, babu wanda suke tuhuma da wasu abubuwa a cikin risala, musamman cikin sako, kamar Jibril alaihi salam. In ka je wajen yan Shi'a, babu aboki masu da abokin gaba cikin mala'iku kamar Jibril alaihi.
Salam. Haka idan ka zo wajen Yahudawa, su ma haka ba su da abokin gaba kamar mala'ika Jibril alaihi salam. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya magana akan sai sarraha, ya ce man kana aduwwan Jibril ko fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. To da haka mala'ika Jibril alaihi salam shine wanda yake mala'ika mai kowa falala da cikin mala'iku. Kamar yadda kuma ya tabbata a cikin hadisi na yaƙin Badar, lokacin da mala'ika Jibril alaihi salam ya zo yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa mata kuna ahla Badr biyu, sai yake cewa min afdalil mala'ika, min afdalil muslimin, cewa me kuke ɗaukan wanda suka je yaƙin Badar a cikin? Sai ya ce wanda suka fi kowa falala a cikin musulmi. Sai yake cewa wa kadhalika man shahida haliyal mala'ika, haka wanda suka je cikin mala'iku su ma sun fi kowa falala. Kuma nan mala'ika Jibril alaihi salam ne yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma ya je. Kuma ƙari akan abubuwa na falalarsa shi keɓance shi da Allah ya yi da ambato a gurare da yawa cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin innahu laqawlu rasulin karim ko min quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Wannan duka akan mala'ika Jibril ne alaihi salam. To shi yasa ta yan bid'a duk abin da ya shafi risala gabaki ɗaya ba su, duk abin da ya shafi risala ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka mala'ika Jibril suke ambata. A ta abin da ya shafi al-ilmul ladunni da yake wajen yan sufaye, yan dari masu ilmul ladunni, cewa ilimin su kai sai suke ɗauka daga wajen Allah, cewa babu wani shamaki tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan amma shi sai su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai malaika Jibril alaihi salam ne yake masa wahayi. Idan ya masa wahayi sai ya saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masa wahayi sai ya saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su suka ce wahayin su babu malaika Jibril alaihi salam a ciki. To waya cikin wahayin su? Domin malaika Jibril Allah ya siffanta shi da cewa amini shi, amini ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta shi da siffar amin, babu kuma siffar da tafi wannan. Domin ita ce siffa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a ɗauke ta a cikin halittu, wanda za a zo gari ana neman waye mai amana, sai a ce je ka gari da kaza da kaza, ana tsammanin akwai wani yana da amana a garin. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Haka cikin wani hadisi wanda ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan tashin kiyama, yake ce masa idza du'iyatil amana, ya ce fa ta sa'a, wanda al'amana kuma kan du'iat, wanda duk wanda yana nuna alamomi ne na tashin kiyama. To saboda haka wannan matanin hadisi idan muka duba gaba ɗayansa akwai duka da ƙara da yawa ciki wanda yake nuna hadisin cewa munkar. To bayan nan sai malam ya kawo babi na gaba, yake cewa babu bil imani bi anna al-jannata wan nara qad khuliqata. Malam ya ce wannan babi zai yi bayani ne akan wajibci imani da cewa lallai aljanna da wuta an halicce su, suna nan yanzu haka. Allah subhanahu wataala ya halicci aljanna kuma ya halicci wuta. Wannan wajibi ne mutum ya yi imani da wannan. Rashin yin imani da wannan kafirci ne. Mutum kafirci ne ya yi inkarin halittar aljanna da wuta a yanzu haka. Domin Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa ya halicci aljanna kuma ya halicci wuta. Kuma ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani cewa Annabi Adam alaihi salam ya zauna a cikin aljanna da shi da Hawwa. Haka ya tabbatar mana cewa an kori Iblis. Duka wannan dalilai ne suke tabbatar da cewa akwai aljanna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, ya ga aljanna kuma ya ga wuta. Haka kuma ya ga wasu a aljanna kuma ya ga wasu a wuta. Wannan duka yana ƙara tabbatar da cewa aljanna da wuta gaskiya ne, Allah subhanahu wataala ya halicce su. Waɗanda suka ƙaryata halittar aljanna da wuta sun kamanta aikin Allah ne da aiki na halittu.
Suna ganin cewa bai kamata a ce an halicci gida kuma ba kowa a ciki ba. A ce Allah ya halicci gida kawai ya bar shi haka, ba kowa a cikin wannan gidan, ai babu hikima a ciki. Sai suka kore wa Allah hikima wajen halittar aljanna da wuta, suka ce Allah bai yi su ba. Da ‘yan bid'a cikin Jahmiya da Mu'tazila sun karyata halittar aljanna da wuta, amma sai suka ce Allah zai halicce su ranar tashin kiyama, zai halicci wuta, zai halicci aljanna. Sai kuma suka ƙara da cewa wuta za ta tafi, akwai lokacin da za a nemi wuta a ƙasa ta ƙare, amma ita aljanna za ta tabbata, amma wuta za ta ƙare. To a taƙaice dai shi ne wayan nan daga sun kore cewa babu, sun kore babu wuta, babu aljanna. Maganar da suke cewa za a halicce su ran tashin kiyama, wannan kawai shi ma faɗa kawai suke da baki, domin sun ɗauki al'amarin tashin kiyama al'amari ne wanda yake na wasa. Shi yasa malamai Ahlus sunnati wal jama'a sun yi imani akan cewa sun yi imani da cewa aljanna da wuta an halicce su yanzu haka. Shi yasa Imamu Ajurri a cikin littafin na Kitabu Shari'a yake cewa kitabul imani wa tasdiq bi anna al-jannata wan nar makhluqatani wa anna na'ima ahli al-janna la yanfaqi an ahliha abadan wa anna 'adhab an-nari la yanfaqi an ahliha al-kuffar abadan. Aka yi kawo wannan babi a cikin littafin na Kitabu Shari'a, cewa babi ne da yake imani, yake bayani akan wajibcin imani da gaskatawa cewa aljanna da wuta aka halice su, kuma ni'ima da yan aljanna ba zai taɓa yanke ba. Haka ya yan wuta waɗanda suke kafirai, su ma azaban da ake musu su ma ba zai taɓa yanke ba har abada. Haka ya ci gaba da bayani kan cewa yake cewa ilahu rahimanallahu iyyakum anna alqur'ana shahidun anna Allah azza wa jalla khalaqa aljannata wan nar. Yake cewa ku sani ko mutane, Allah ya mana rahama da mu da ku. Yake cewa lallai alqur'ani ya tabbatar da cewa Allah ya halicci aljanna da wuta tun gabanin ya halicci annabi Adam alaihi salam, kuma ya halicci da ya halicci aljanna sai ya halicci waɗanda za su shiga aljannan. Haka ya halicci wuta sai ya halicci da ya halicci kuma waɗanda za su shiga wannan wuta ne tun gabanin su ɗin masu duniya. Allah subhanahu wataala duka wannan ya halicce su. Saboda haka wannan magana ne wanda yake na Ahlus sunnati wal jama'a, jima'i ne nasu akan halittar aljanna da wuta. A kuma Imam Abu Zur'at ar-Razi da Abu Hatim ar-Raziyani suke ƙara tabbatar da wannan aƙida a sunnati wal jama'a, suke cewa ba su samu wani daga cikin malamai na sunnati wal jama'a cikin Hijaz ne, Iraki ne, Misra ne da Sham da Yaman, ya ce face dukkan suna tabbatar da cewa aljannatu wan naru haqqun wa huma makhluqatani, cewa aljanna da wuta gaskiya ne kuma an halicce su, la tafniyani abadan, ba za su taba karewa ba. A ce su tafi, ya ce ba za su taba karewa ba. Jannatu thawabun li awliyaihi wan naru iqabun li ahli ma'siyati illa man rahim. Yace aljanna sakamako ne da Allah zai bayar ga wanda suke waliyansa masu masa da'a, kuma yadda wuta kuma Allah subhanahu wataala zai hukuma waɗanda suke masu saba masa, sai wanda Allah ya masa rahama. Wato cikin mu'minai wanda Allah subhanahu wataala ya masa rahama cikin mu'minai, Allah ya fitar da shi daga cikin wannan wutan da rahamarsa ya kai shi aljanna. Amma kafirai su za su dawwama a cikin wuta, babu wanda zai fita daga cikin wannan wuta. Yayin cewa ‘yan bid'a su ma wasu daga ciki sun yi magana irin na Yahudawa, domin Yahudawa qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat, suka ce wuta ba zai taɓa su ba, za a azabtar da su sai dai wasu kwanaki kaɗan. Allah ya ce kula tabaku min Allah ahadan falan yukhlifa Allahu ahada. Shin alƙawari ne suka yi da Allah akan haka ne da suke maganan ma cewa su azaba da za musu Allah ba zai azabtar da su yayin wasu kwanaki irin haka ya kaɗan? Bayan nan ma kuma suke tabbatar da cewa aljanna da wuta ma duka nasu, suke cewa su ne kamar wanda suke masu rabawa, domin bai Yahudi Yahudi a aƙidarsa shine cewa duk wani wanda yake halittacce a duniyar nan, to an halicce shi ne kawai domin ya hidima ko ya hidima ko Yahudi kawai ya masa hidima. Yawa a wajen Bayahudi dukkan mutanen duniya wanda ba Bayahudi ba bawa ne. Kuma ya halatta Bayahudi ya yi zina da wanda ba Bayahudi ba. A wajen su duka wannan mutane kawai hidima suke musu. Shi yasa aljanna sun ce ba mai shiga sai su, su ne kawai masu shiga aljanna. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. To su da suka zo, Yahudawa da Nasara sun tabbatar da samuwar aljanna, sun tabbatar da samuwar wuta, amma ba su kore cewa wuta za ta kare ba, su faɗi wannan. Shi yasa ta inda suka fi yan bid'a alheri kenan. Yan bid'a cikin jahmiya da mu'tazila da suka korewa suka yi, suka ce Allah bai halitta ba. Amma su Yahudawa da Nasara sun tabbatar da halittar wuta da aljanna, sun ce Allah ya halicce su. Haka su ma yan bid'a da suka zo, musamman su bayi, sun tabbatar da halittar cewa aljanna da wuta Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su. Sun tabbatar da wannan, amma suka yi kuri wajen tabbatar da halittar aljanna ta wajen cewa hatta wayanda suke kafirai ma duk za su shiga cikin aljanna. Da wasu daga cikin asha'ira wanda sun tafi akan wannan cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana iya shigar da duk kafirai ma su fir'auna da wani duk za su iya zuwa aljanna. Wanda kuma wannan magana ne ba cancan magana ne, domin hujjar su akan wannan hujja ce kawai wacce take babu dalili a ciki. Domin suke cewa Allah ya ce la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalu, cewa dukkan mu bayan Allah ne, kuma duk aikin da Allah yake yi ba wanda yake da Allah ya sanya wani aljanna zai ce me yasa Allah za ka sa wani cikin aljanna. Dukkan mu bayan sa ne, Allah yana da damar yayi tasarrufi da halittunsa ta yadda ya so. Abin da ya fi wannan kuma mu ne suka ce yana iya kai annabawa ma wuta, tunda la yusalu amma ya faru ko yusalu. Sai suka kore wa Allah hikima wajen halitta da baki ɗaya, suka nuna cewa ba bambanci tsakanin mumini da wanda ba mumini ba, ba bambanci tsakanin annabawa da sauran mutane baki ɗaya. Wannan bayan nan kuma akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan hadisin shafa'a cewa Allah subhanahu wataala ranar tashin kiyama bayan kowa ya gama ceto, mu'minai sun yi ceto, mala'iku sun yi ceto, Allah subhanahu wataala zai ce bakiyar shafa'ati, zai ce ceto na ne yanzu ta rage. Sai Allah ya yi damƙa a cikin wuta. To wannan damƙan da zai yi zai fitar da wasu mutanen da suke lam ya'malu khairan qat, zai fitar da wasu waɗanda ba su taɓa aikata aikin alkhairi ba ko kaɗan, ba su da sallah, ba zakka, ba azumi, ba hajji, ba komai. Za a zo a shigar da su aljanna, kamar yadda rawin hadisi ya rawaito ya ce adkhalahu Allahu aljanna bi ghairi amalin amilu wala khairin qaddamu. Allah zai shigar da su aljanna ba tare da wani aikin alkhairi da suka gabatar ba, babu. Su ne na ƙarshen waɗanda za su shiga aljanna, za su fita daga wuta su shiga aljanna. To akan wannan yan bid'a sai suka ce kenan kafirai ma za su shiga cikin aljanna, domin wayannan hadisin ya ce lam ya'malu khairan qat, cewa ba su aikata aikin alkhairi ba ko kaɗan, ba su ci ba. Amma Sheikh Muhammad Sani Al-Uthaymeen rahimahullah, Malam Uthaymeen yake cewa wayannan mutane musulmai ne. Dalili kuwa shine babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya mutu kalmar tauhidi, ya mutu da tauhidi. Kuma su wayannan abin da ya tabbata a hadisi shine suna da tauhidi, suna da kalmar tauhidi, sun mutu da ita, ba su warware wannan kalmar ba. Amma dai sun kasance suna tahawu, suna walakanta ibada, amma dai abin da ya shafi tauhidi wannan suna da ita. To sun mutu da tauhidi. Shi yasa da wannan hadisin ne Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah yake cewa wanda ya bar sallah, in dai baya inkarin ta, cewa ba zai kafirta ba. Yawa ya banta kawai saboda son zuciya, amma dai In ka tambaye shi ce a wajibi ne, rukuni ne daga cikin rukuni na musulunci, baya inkarin wajibcinta. Da wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa ba zai kafirta ba, saboda su wayannan da za su shiga aljanna babu aiki da suka yi. To akan wannan yan bid'a sai suka ce ai ya nuna ma kafirai kenan za su shiga aljanna, tunda damƙa Allah zai, kuma idan ya je damƙan nan, damƙa zai yi ba ko zai ware ɗan aljanna ya yi. Tunda aka ce su suna domin kuma matsalar ɗan bid'a shine kuma idan aka faɗa sai ya kamanta abin da aikin bawa, domin shi a wajen sa an ce damƙa ai ba tsira ba ne. In tsira ya ce a ɗauki wannan a fitar da shi a ɗauko na a ɗauki, amma aka ce damƙa kawai dankowa za a yi. To ya suka ce ai a garin dankowa ma za a ɗauko da wanda suke ba musulmai ba. Sai suke kamanta aikin Allah da aiki wanda yake na halitta. To saboda haka wannan magana ne wanda suke da bid'a, duk da an samu wasu cikin Ahlus sunna su ma sun dan samu zalla, za ka ji su wasu sun nan ba da fatawa akan irin wannan. Amma abin da ya fi inganci shine cewa waɗannan mutanen sun mutu da tauhidi, ba kafirai ba ne. Babu wanda zai shiga aljanna sai musulmi. Da a ce akwai wanda zai shiga aljanna cikin kafirai, da Abu Talib yana ɗaya daga cikin su. Abu Talib, Annabi sallallahu alaihi wasallam ceto ya nema masa, ya nema masa ceto. Allah subhanahu wataala ya karɓi ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan Abu Talib wajen rage sauƙaƙe masa azaba, amma ba zai fita daga wuta ba. Amma Allah ya sauƙaƙe masa azaba, yana nan a cikin wuta, amma azabansa na shi da sauƙi. Da dama azaba a cikin wutar jahannama da rakat na wasu ya fi na wasu. Ya sa irin su Fir'auna su ne manya, su ne wanda suke kowa ruwa da tsananin azaba. Amma wai da suke kafirai ne da suna, su suna kafirci ba su musulunci, amma kuma ba su cutar da addinin musulunci, kuma ba su hana wasu shiga musulunci. Irin wayannan azabansu yana da sauƙi a kan su ba. Kuma wanda zai ringa zai zama kafiri kuma yana hana mutane musulunci, kuma yana cutar da musulunci, wannan azabansa ya yi kowa girma. Saboda haka wannan matsala ɗin da ma yake cewa babu fi imani bi annal jannata wan nar qad khuliqata, wannan magana su ne magana na Ahlus sunnati wal jama'a. Ko da ka ji ana ce wasu daga cikin malamai suna magana akan karewar wuta ko me, wannan magana ne ko da an rawaito shi a da ne. Misali kamar yau sai Ibn Qayyim, zaka ji ana cewa Ibn Qayyim yana cewa wuta ne za ta kare. Wannan ko da ma ya tabbata daga Ibn Qayyim, wannan a baya ne. Amma magana Ibn Qayyim ya tabbata cewa wuta zai tabbata, haka aljanna ma za ta tabbata, babu abin da zai kare daga cikin su, kuma Allah ya halicce su suna nan yanzu haka. Sai dai kawai abin da aka samu daga wajen wasu da bambance tsakanin wutar da za a azabtar da muminai masu tauhidi da wanda suke sabo, muminai masu sabo da wanda suke kafirai. Wa kowannan na wasu daga cikin magabata cewa akwai naru sati, wuta da za a azabtar da waɗanda suka saba wa Allah cikin muminai, da kuma akwai wutan da za a azabtar da kafirai. Wannan shi ma tafsiri da bayanai ne da wajen wasu cikin Ahlus Sunnah wal jama'a, amma babu dalili a kai. Wuta guda ɗaya ce, iyaka kawai gwargwadon laifin mutum gwargwadon azabar da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi masa a ranar tashin kiyama. To haka kuma bayan nan akwai wani magana da ko a baya mun taɓa faɗan maganar, muna ƙara maimaita maganar domin wani lokaci wani zai karanta amma ba dole ya hankaltu da irin waɗannan masayin ba. Shi ne cikin littafin Sharhu Sunna na Imam Barbahari. A baya akwai inda ya irin wannan magana wanda ya tabbatar da halittar aljanna da wuta, da kuma cewa za su tabbata ba za su kare ba. Amma sai da ya zo wajen tabbatar da su, sai ya tabbatar da wanzuwansu da wanzuwar Allah. To nan inda kuskuren yake kenan. Ba a kamanta halitta da mahalicci. Sai yake cewa baqa'u kuma ma baqa'il lahi. To wannan shi ne kusan Magana da Sheikh Salih Fauzan, Allah ya ji rahimahullah, yayi magana akan shi wannan magana da shi Imam Barbahari yayi akan cewa baqa'u ma baqa'illah. Duk da yana so ya ƙoƙarin tabbatar da cewa ba za su kare ba, ya kawo wannan, amma kuma kuskure ne kamanta Allah subhanahu wataala da wani daga cikin halittunsa, saboda aljanna halittarsa Allah ya yi, wuta ma haka halittarsa Allah subhanahu wataala ya yi. Shi yasa ƙara yin wani ta'aliki a nan akan wannan, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Da insha Allah da lokaci ya yi za mu dakata a nan. Darasi na gaba za mu shiga kai tsaye cikin karatu wannan babin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana.
Assalamu alaikum. Malam ya ce kamar waɗannan nusus da su suke magana akan cewa aljanna yanzu yana nan. Malam suna nuni kamar cewa wannan aljanna da Annabi Adam kenan ya zauna kenan a ciki.
Ta wata aljanna daban. Eh, tabbas abin da wanda shi kusan ma abin da malam ya fara ambata kenan a cikin littafi. Cewa aljannar da Allah subhanahu wataala ya magana a kai ita ce aljannar da Annabi Adam alaihi salam ya zauna a ciki. Ita ce jannatul khuldi. Shi yasa mu duba annabawan Allah, saboda sun tabbatar da wannan aljannar ita ce. Annabi Musa alaihi salam yake ce ma Annabi Adam, yake ce masa kai ne Adam alaihi salam wanda Allah ya halicce ka da hannunsa kuma ya hura maka rai daga ruhinsa. Sai yake ce masa yanzu ka duba irin musiba da ka sanya kanka da zuriyarka wajen fitar da mu daga aljanna da kai. Sai annabi Adam yake ce masa yanzu kana zargina ne akan abin da Allah ya kaddara a kaina zai faru da ni tun gabanin ya halicce ni shekara 50,000. Kenan Annabi Musa alaihi salam a nan abin da yake magana ma annabi Adam akan wannan aljanna ne. Akan wannan aljanna ne, ita dai jannatul khuldi wanda idan aka mutu za a shiga. Ita wannan aljanna ita ce wacce annabi Adam alaihi salam ya zauna a ciki. Da a ce wata gona ne, wata gona ce kawai haka a bayan ƙasa, babu Annabi Musa ya zo yana ce masa ka fitar da mu daga cikin gona haka, ko gona tana bayan ƙasa, cikin bayan ƙasa. Wannan Annabi Musa ba zai taɓa yin haka ba. Kuma idan muka duba annabi Adam alaihi salam sun su aka yi. Allah subhanahu wa ta'ala sun da su ne bayan ƙasa. Ya nuna cewa me daga aljanna ne aka sauko da su. Ba wata ko wata lambu ne kawai a cikin bayan ƙasa suke rayuwa a ciki ba. Da wasu dalilai da yawa wanda ya tabbata cewa Allah subhanahu wa ta'ala annabi Adam alaihi salam ya fitar da shi daga aljanna ne. Daga aljanna dai jannatul khuld. Kuma shi ma annabi Adam alaihi salam yake cewa qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iblis da ya zo ai suka annabi Adam alaihi salam ne, ai duka akan ya ci wannan bishiyar ne akan ya dawwama aljanna. Shi ma har yake masa rantsuwa cewa shi ba mutumin kirki ne, nasiha yake musu. Ya ga bai ci nasara ba wajen annabi Adam alaihi salam, sai ya koma wajen Hawwa. Ya yi ta ƙoƙarin yadda ya gamsar da ita. Ita kuma ta zo ta sa annabi Adam alaihi salam suka ci daga wannan bishiyar, Allah ya fitar da su daga aljanna. Domin dalilan da su waye da suke kawo cewa ba aljanna ba ne, kawai cewa suke yi da Allah ya jarabci annabi Adam a ciki, jarabawa ibtila'i. Kuma aljanna daru jaza'i wa laysa bidari ibtila. Aljanna gidan sakamako ne, ba gidan aiki ba ne. In mutum ya shiga aljanna ba za a ce wani dinga zuwa sallah, a ana azumi, aikin hajji, duk wannan gidan aljanna gidan sakamako ne. Abin da kai ne a gidan duniya za a saka maka. To sai suka da waɗannan dalilan sai suka ce ai aljannan ba ita bace, ba jannatul khuld ce. Ita ce su dai kawai nan dalilan su. Wanda Ibn al-Qayyim wato akwai inda ya tsawaita magana akan wannan, yayi magana masu muhimmanci sosai a kai. Wanda Da ya ɗauki feji da yawa yana magana a kai, wanda ya yi tafsirin duka waɗannan shigohi da suka dinga kawowa na su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. Ya kawo auto da yawa da ya musu raddi a kai na cewa wannan aljanna ita ce aljannatul khuld, wanda ya yi magana a cikin littafinsa na Miftahu Daris Sa'ada, wanda littafin ya kyautata sosai wajen warware wannan matsala. Farko farkon littafin bai ma yi wani nisa sosai ba. Farko farkon littafin ya warware wannan matsalar sosai. Saboda haka duk wanda yake so yana iya dubawa insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wato, ni tambaya na, wato ina son me hukunci mutum ‘yarsa sai ta siyo irin hoton mutum, hoton mutum, mutumi da wanda dai ake sayar da su haka na roba, a kawo gidansa. Me wannan ya yi daidai ko dai ba daidai ba ne?
A wannan ba daidai ba ne.
Hoto ne, asalin hoto ne ga ta in ka matsa shi yana fit, fit, fit.
Duk wani abin da ya shafi hoto, malamai abin da suke cewa matukan ba wai larura ba. Ba wai larura ko haja ba, suka ce bai halatta a ringa ganin sa ba.
Ba wata larura.
Yawa, kwata-kwata larura ya zama ba abu ne wanda yake da alaƙa da addininka. Dole sai kana da shi kafin ka samu wannan. To sai ya zama dole sai ka yi an samu wannan. Amma irin wanda ake shigowa da su gida, duka wannan gaskiya bai halatta a ringa riƙe su ba. Sawa'a mai magana ko mara magana ko mai gini, duka bai halatta ba.
To amma akwai maƙwabciyarmu kuma tana shigowa da shi kullum. Ita irin wannan hoton. Ni kuma nawa ‘yar sai ta je ta sayo ita ma ta kawo. Shin wancan ina iya hana ta in ce kar ta sake shigowa da shi gida, ko kuma a'a, tana iya shiga, nata yana wuyanta, ni kuma nawa yana wuya, ina sai in hana ƴana ɗin. Ita kuma wancan tana shigowa da shi.
A matsayinka na mai gida kai ne shugaba, kana iya hana kowa shiga gida.
Yau.
Yawa, kana iya hana ta kar ta ƙara shigo maka gida, domin za ta kawo ma fitina. Mala'ika Jibril alaihi salam akwai lokacin da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya juya, ya juya ya koma, sai da alƙawari da manzo Allah zai zo. Da ya zo sai ya ga wani hoto a cikin labulen Aisha radiyallahu anha, sai ya juya ya tafi. To shi ne daga baya sai yake faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa, ai inna la nadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Yace mu ba ma shiga gidan da yake da kare ko hoto.
To wannan fa mutum ne ma. Gaba ɗaya mutum.
To saboda haka dai, kai ne shugaba a gidanka. Yawa, ita ma ‘yarkan bai kamata a ce ta je ta saya ba sai da izinin ka. Sai da ta samu kuɗi, har ta je ta saya.
A, ai, tana babba ce. Babba ce.
Ko ta girma, duka dai daga girman mace ko shekaru nawa take da shi, in dai ba a ƙarƙashin mijinta take ba, tana ƙarƙashin kulawa.
Malam, wannan hadisin ƙarshen.
Tun da dai haramun ne. Dan sai kasan mata sai suka taso. Tun malamai sun ce, na ce kai yanzu saboda Allah wani irin, wai malamai sun ce
Saboda haka mutane su ji tsoron Allah. Kamar yadda muke faɗa kullum, mutane su ji tsoron Allah, kamar danganta abubuwa zuwa ga zamani. Domin komai sai a dinga cewa zamani ya canja. Ya sa hatta wato wani lokaci lura da wani abu hatta fatawa. Mutane za ka ji suna cewa a wannan zamanin ga fatawan malam wani ba ne ya kamata mu ringa ɗauka. Saboda fatawansu sun fi dacewa da zamani. Abin da suke nufi sun fi dacewa da zamani, ana sako musu, ana ɗan sassake abubuwa, ana sassauta fatawa, a ɗan ringa ɗan rufa-rufa ma matsaloli. Wannan kuma ba adalci, ba nassosin shari'a ba. Ba yadda za a yi hukunci yadda yake a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja. Yadda ga yadda yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yau a zo a ce wai zamani ya zo ya canja wannan hukunci, hukunci na shari'a. A ce ai zamani ya canja, saboda haka hukunci ma ya canja.
Sai a yi ta kawo wasu misali, wasu abubuwa ne a ce masha Allah, wayannan malaman suna tafiya da zamani. Eh, zamani ya canja, fatawa ma ya canja. Sai ka ji ana ba da fatawa kan abubuwa wanda da haramun ne, a zo ana ƙoƙarin halatta su. Ana ƙoƙarin halatta su ta wasu fiskoki, sai a ɗan ringa ba wa abun uzuri kaɗan kaɗan, a ringa ɗan masa wanke haka kaɗan kaɗan. Ba za a fito kai tsaye a ce halal ba, amma kuma ba za a sarrafa haramun ba, sai a ringa ɗan wani sa aka yi haka kaɗan kaɗan. To irin wannan mutane su tsoron Allah. Duk abin da yake haramun haramun ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ce wani abu ne ya zo misali na larura wanda ba zai yi mutum sai ya yi shi ba, misali aikin hajji a ce sai ka yi hoto da sauransu, wannan an samu larura ya shigo ciki. Amma a ce ko mutum ya zo ya sake ya ta halatta wasu abubuwa wanda suke haramun ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau ya zo yana cewa ai zamani ya canza, ya yi kyau mu ma mu canza. Wannan akwai tabbas irin wannan da'awa ne, da'awa ce ta yi kama da su na Yahudawa da Nasara, wato a ringa kamar canjin abubuwa na shari'a kamar yadda suke wa littattafansu, su ringa shigar da ayar da suke so su fitar da wanda ba sa so. Haka suka ringa yi wa littafin Taura da Injila har ya zama sun cancanta mafiya yawan abubuwan da ke ciki, ba da kuma saboda son zuciya. Amma Alƙur'ani da hadisi ba abin da za su iya canza. To tun da bayan da za a iya canza shi, sai a ringa canza masa fatawa, domin sun san cewa fatawa babi ne wanda yake kawai a buɗe. To sai kuma masu ba da fatawa kowa sai ya zama shi ma fatawa yake bayarwa. Sai aka samu malamai na zamani, ba akwai malamai da su suna ba da fatawa da dace da zamani. Yawa sai a ringa sassauta abubuwa, a ce a abu kaza ba laifi, ba laifi za a iya yi, ai na rana ne, abu kaza ba laifi za a iya. Wasu abubuwa ne wanda da haka da haka addinin ake murkushe shi, a kashe shi gaba ɗaya. Da haka sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake rusa su, ake rubuta sunnonin. Daga ana tabarruci, daga mace tana fita da a ce ai ba laifi, ai da ga Allah ta ganta mutanakki ba a kowane rana, amma yau a ce akwai biki shi kenan. Ta fita ba hijabi ba komai ga. Akwai wasu wata rana wallahi da kunne na ji su suna cewa wai ko sun wuce ko wani malamin su ne, wallahu a'lam, sai suke magana suka ce kun ga malam wani bai gane ba, dama kullum da niqabi yake gani. Yace bai ma gane ba, dama kullum da niqabi yake gani. Saboda haka irin wannan don za ka samu su da yawa ba su ganin cewa wannan wani abu ne. Kuwa da hakika ba yi tunawa wallahi kuma irin abubuwan da ke faruwa da yawan buɗe masallatai, wato musamman masallacin juma'a, ya zama mutane sun zama wato gasa ake yi. Kamar wani bawan Allah ne ban labari wani masallaci da yake aka buɗe na juma'a kwanan nan, sai aka zo ana sa shi wai ya rage lokacin sallah nashi saboda mutane za su zo wurinsa sosai, saboda mutanen zamani yanzu an rene su akan tatabbu'ur rukhas. Wai akwai limamai na zamani, akwai limaman zamani wanda su sauƙi suke nema mutane a ko'ina, sai a yi tun sallar juma'a ƙarfe 12:30, a 12:15, a ne duk wani ana nema wa wannan na zamani ne su. To a kusa da shi akwai wani masallacin juma'a shi ma, to ana dab da ranar za a buɗe shi wancan ɗin sai ya ce bari ya rage nashi baya, saboda in bai rage ba wancan zai janye masa jama'a. Wato sai ya zama gabaki ɗaya an maida masallatan juma'a sun zama kamar gurin neman duniya. Wai kawai nan malaman sai ake cewa malaman zamani. Eh, malaman zamani. Saboda haka dai ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wannan addinin amana ce. Wannan addinin amana ce. Gabaki ɗaya sunnoni na addinin nan an wargaza su, an tarwatsa su. Yanzu za a zo za a fara duba haka a masallaci, za a ba a ganin mutane. Amma kafin a shiga sallah sai ana iya sauran minti 5, minti 3, minti nawa biyu. Magana huɗu ba a ji, ba a sauraron huɗu ba. An kai zamanin da yanzu kawai sallah kawai ake zuwa yi. Maganar wani tsafta da a je masallacin juma'a a yi wanka a sa tufa ba a yi. Za a ga mutum dukun dukun haka zai tafi masallaci. Waɗannan abubuwa mutane su tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimake mu.
Lokaci. Lokaci da ka bari.
Rufe shi kenan.
Za a iya rufewa ni sai in tambaya.
Na'am.
Malam, tambaya ta ita ce, kamar yadda aljannan mace yana ƙarƙashin miji, ƙasan mijinta, su kuma 'ya'ya akwai wani lokacin da za a ce yau aljannan su ya tashi daga ƙarƙashin iyayensu, yau sun zama iyaye su ma?
Cewa aljannan ‘ya'ya yana ƙarƙashin, eh, wato kamar yadda muka sani, aljanna a kowane suke ceto. Kamar ‘ya'ya da muke gani, ‘ya'ya suna iya ceton iyayensu, su zama su iyayen sanadiyyar ‘ya'yan ma za su je aljanna. Allah subhanahu wataala ya sanya su aljanna sanadiyar, kamar yadda ya dai faru ranar tashin kiyama. Yara za su shiga aljanna, su tsaya kuma aljanna su ce an zo musu da iyayensu, za su ceci iyayensu a ranar tashin kiyama. Haka ta yadda ga yaro wanda ya karanta Alƙur'ani, hadin Qur'ani, wanda shi ma yana zama sanadiyya, sababi na ceto ga shi mahaifinsa. Da kuma ‘ya'ya da Allah subhanahu wataala ya baka, sanadiyyar su a rayuwarka na duniya ma Allah yana saboda su. Domin Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam yake cewa hal tumsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Wani lokaci Allah zai azurta ka da wannan ‘ya'ya da Allah ya cewa nahnu narzuqukum wa iyyakum. Saboda haka ‘ya'ya da Allah subhanahu wataala ya baka su, wanda akwai su iya wanda wasu jarabawa na rayuwa. Akwai wani bawan Allah yake ban labari akan wani daga cikin ‘ya'yansa, yake cewa ya so a zubar da cikin nan, amma haka yaron da ya zo kuma ya girma sai ya zama sanadiyar jin daɗinsa a rayuwa. Kullum sai yake cewa, ya ce da a ce ya salwantar da wannan nan, da duk wannan jin daɗi na shi ne da ya rasa su. To shi yasa za ka yi kai tunaninka akan wani abu, kana tunanin ai kai ne kake yi kai, saboda sanadiyar su wannan din Allah sai ba ka. Allah ya taimake mu.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.